Aisha radiyallahu anha. Al-Aswad ya ce na tambayi Aisha, Allah ya kara mata yadda, ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yasna'u fi baitihi, ya annabi yake yi cikin gidan iyalinsa, gidan matansa? Kala, ta ce kana yakunu fi mihnati ahlihi, annabi yana cikin hidimar iyalinsa, ya taya su wannan aiki, ya taya su wancan aiki, sallallahu alaihi wa sallam. Ya'ani ko ka ce ta'ani khidmatu ahlihi, annabi yana cikin hidimar iyali. To annabi ya wa iyali hidima. Ya kai Ahlus sunna, in dai sunnar da gaske kake, ba sunsuna kake ba, kai ma kai koyi da manzon Allah, ko ba haka ba? In dai Ahlus sunna ne da gaske. Fa min al munasibi jiddan, yana daga cikin abin da ya dace sosai, an ta ta'awwada bintu ala ghasli suhuni, yarinya ta saba wanke plate plate, ta saba wanke kwanuka. Muna ganewa? Ba daidai ba ne abin da iyaye mata suke yi a yau. Kina aiki, yarinya ki tana zaune tana kallon talabishin, kuma ki ƙyale ta. Ita ba ta da hankali, sai kin ce mata zo ki yi, ta zo ta yi. Yau ki gaya mata, gobe ki gaya mata, jibi ki gaya mata, za a kai lokacin da ba sai kin faɗa mata ba. Amma in kika sa mata ido, ba za ta yi ba. To wana daga cikin kurakuran iyaye mata, a koya wa yarinya wanke kwanoni, wa tanziful bait, da tsaftace gida, share can, yi mofin can, liƙe can, gyara can, can ma wanke shi. Wa ya ta'awwadul waladu ala qassi ko ala qassi zar'i, yaro a koya mai yanke fulawa, ba sai ka ɗauko mai aiki ba, yaranka su rinka yanke fulawa. Wa tahdhibul hadiqa, da tsaftace lambu. Allah sarki, malam yana magana ne akan masu lambu. Mu yanzu ma inda zaka sa ka faɗa ka kake nema. Maganar da yake yi nan wani gida ne wanda yake da malam da za a yi aiki, ko ba haka ba? Yawwa, Allah ya saka mai da alkhairi, bawan Allah. Kila gidan shi akwai lambu, ba irin gidajen mu ba ne. Mu gidajen mu kowa dai ya samu inda zai sa kafaɗa ne ya kai gobe. Allah ya kawo mana yadda za mu yi. Ya ce wa tahdhibul hadiqa wa gaslu sayyara, da wanke mota. Yanzu kai kana jira sai babanka ya ce ka wanke mai mota? Eh, yaran yanzu fa yadda ka san mahaukata haka suke, da yawansu ba su da hankali. Kaga yaro baban shi yana ɗauke da jaka kuma yana bin baban a baya kamar raƙumi. An lura? Yaro baligi fa, ubansa yana ɗauke da kaya, yana riƙe da jaka, yana bin uban a baya kamar raƙumi. Shi a ganinsa uban ya dace ya ɗau jaka, shi kuma ya dace bi shi. Kai ƙarshe yaron na iya cewa baba goya ni, ko ba haka ba? A tutun daga yanan kamar raƙumi ba abin da ya iya. Mu fa a lokacinmu duk abin da kuka sani ne, duk wanda ya kai 40 zuwa sama, ba wai mahaifinka ba, bai yiwuwa ka ga babba da kaya baka ɗauka ba. Ko dai shi ya nakaɗa ma ɗan banzan kashi, ko wani sai ce me yasa kana ganin wani da kaya baka karɓa ba. Yanzu ya za a yi mu ce wai ƙasa ta lalace? Don Allah, ƙasa ce ta lalace ko mu muka lalace? Eh, kenan nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani alhali mu ne matsalar zamanin. Zamani bai da wani aibu face mu ne matsalar zamanin. Lafiya lau zamanin yake. Mu gyara. Kuma yana da kyau yaro in bai karɓa ba a ce kai zo ka karɓi kaya, a ɗora masa, a jibga mai, a nuna mai in an ga babba da kaya zuwa ake a karɓa. Kuma wallahi babban ko ba musulmi ba ne. Ana ganewa? Wanda zaka ji ina maganin gobara da wani makwabci mai gobara, da aka zo kashe gobaran ta riga ta kama gaba ɗaya, ba yadda za a iya da ita gaba ɗaya, abu gama gaba ɗaya kama, ba wani wurin da baya ci. Mutane tsakar dare suka fito ƙarfe 2 dare abin da ya gaba, amma kaso 80% al'ummar mu ci. Kaga wannan ai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Gudunmuwa kowa yana yin irin tasa a samu a shawo kan wutan nan. Wannan shine halinmu.
Wannan ita ce ɗabi'ar mu, abinda aka san mu a kai, wanda za a yi abin da za a ce mai madalla. Ana ganewa? A yi abin da za a ce madalla. To kaji, don haka dole ne ya zamanto mun kiyaye ‘ya'yanmu, sai mun ƙara gyara musu zama. Yadda ka san akwai wani maganin rashin hankali cikin indomi wanda suke yawanci ɗin nan indomi, kai ka ce akwai wani magani ciki na rashin hankali. Haka za a ga yaro gashi gaba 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 gaba, amma bai da hankali. Yanzu kuma haka Allah ya kawo mana wani zamani, kuma yaro yana iya wuce ka bai iya cewa sannu ba. Haka yaran suke, zamani ne irin nasu. Amma dai mu a baya ba haka aka yi ba. Allah ya ba mu iko mu gyara. Don haka yana daga cikin abin da ya dace a wanke mota wa shira'u hajati ko hajiyatil baiti, da siyo abin gida mina suku daga kasuwa, abin mina suki daga kasuwa wa gairi zalika. Idan za a yi aiki a ba yara me, kai je ka kasuwa, kai je ka wuri kaza, kai je ka wuri kaza. Mu dai mun je gonar iyayenmu, an gane ai. Yanzu wani yaro a garin nan bai taɓa riƙe fatanya ba. A nan Abuja da yaranmu nan wani bai ma taɓa abin nan ɗin fatanya ko rana ɗaya ba. Nan ko inda mutum ya kai shekara 40 yana da wahala ya ce bai je gonar baban shi ba. Eh? Shekara 40 nake magana, ko 35 ma gona dai. Abu na biyu da zai taimaka ma wajen magance wadaƙa, az-zuhudu fi dunya wa ta'alluqi bi ko haka ne, wa taqalluli min muta'iha. Kiyayar duniya, janyewa duniya, gudun duniya da karantawa wajen jin daɗinta. Ko da kana da hali, ka rage jin daɗin duniya. Karka ce duk abin da ya sha gabanka sai ka ci, duk abin da ya sha gabanka sai ka sha, duk abin da ya gitta maka sai ka amfana. Idan mutum ya ɗauki wannan rayuwa, wata rana ta goce zai wahala. An fahimta? Yawwa, shi yasa zaka ga wanda ya sauka a mulki a Najeriya, ana wata 3 zaga ya canja kama, yayi busu-busu, yayi wani kala, saboda ya saba ruwan gidan shi kyauta, abinci kyauta, wuta kyauta, komi a banza. Yau yanzu an janye waɗannan abubuwa, ya dawo komi sai ya saya. A wata 3 za ga ya canja kama. To kaji, gudun duniya da karanta jin daɗin duniya, wa huwa ahammul ilajat, shine mafiya mahimmancin magani wanda mutum zai wa kansa. Fa yada wal insanu li nafsihi wa li ahlihi bi an yazhadu fi dunya, sai mutum ya gayyato iyalansa da kansa su guji duniya. Kamar yadda aka samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafan. Ya Allah, ka sanya abincin gidan iyalin Annabi Muhammad ya zama cima ce, cima, kan san cima, abinda za a ci shi kenan gobe a nema. Annabi yana roƙon Allah ya sanya abincin gidansa ya zama ƙoto, ƙoshi, in an ƙoshi shi kenan gobe a nema, ya zama abu ne da kafaf ya isa, iya abin da ya isa, kada abincin ya yi yawa. Ana ganewa? Yawwa. Annabi baya roƙon abinci ya masa yawa a gida, baya roƙon haka. Allah ya sanya abincin gidan Annabi ya zama kafafan, ƙoto ne wanda zai isa a ƙoshi. Ai ko kaga yadda gidan ya zauna ko cikin tarbiyya, sallallahu alaihi wasallam. Walau ta'ammala ahaduna fi haqiqatid dunya, Da ɗayan mu zai lalubi wannan duniya, lawajadaha haqiratan la tastahiqu kulla hadha ta'abi. Haka ne? Da mutum zai dubi wannan duniya yadda ya kamata, da zai samu duniyan nan a wulaƙance, bata cancanci wahalar da muke sha domin ta ba. Duniya bata cancanta don ita ka kashe mutum ba. Duniya bata cancanta don ita ka rasa lahirarka ba. Duniya bata cancanta ba, bata kai ba, bata kai darajar da domin ta za ka rasa lahirarka ba. Bata kai ba. Eh, to kaji. To amma mu yanzu waye duniya za ta gito mai ƙetare a cikinmu? Eh, sai sa'a ko? Idan ka dubi duniya za a ganta a wulakance, bata cancanci wannan wahala ba. Wal jaryi khalfaha, bata cancanta ka riƙa binta ba kamar ɗan kwikwiyo. Idan mutum ya zama ɗan duniya fa, haka za ka ga yana bin duniya kamar ɗan kwikwiyo. Ita ko duniya a lokacin da ta gane ita kake so, aiko kana jin wahala. Eh, in dai duniya ta gane ita kake nema, ita kake so, aiko jikinka zai gaya maka. To kaji, idan ko aka wayi gari ba ruwanka da ita, kayar fadda ita, ita ko ta kama neman ka kenan. Neman ka za ta yi ta yi, kai ko ka riga ka me kayar fadda ita. An samu hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama marra bijadiyin asakun ko mayyit. Annabi ya wuce da wani ɗan tayi ƙarami matacce, ɗan tayi ƙarami matacce. Fatanawalahu, sai annabi ya ɗauke shi, ya kama shi haka, ya ɗauka, ya ɗaga shi. Fa akhadha bi udhnihi, annabi ya kama kunnen ɗan tayin ya ɗaga shi sama haka. Thumma qala, ya ce ayyukum yuhibbu anna hadha lahu bi dirham, waye zai iya siyan wannan dirhami ɗaya? Annabi ya ce wa zai sai wannan ɗan tayin matace, mushen ɗan tayi a dirhami ɗaya? Faƙalu, suka ce ma nuhibbu annahu lana bi shay, ai kyauta ma ba mu so. An gane magana? Kyauta ma ba sai mun ba da komi ba, a ba mu shi kyauta ma ba mu so. Wa ma nasna'u bihi, to me ma za mu yi da shi ya Rasulullah? Kala, ya ce atuhibbuna annahu lakum, za ku so a ce mallakin ku ne wannan? Kalu, suka ce wallahi law kana hayyan kana aiban fihi, ko da yana da rai ai yana da aibu, li'annahu asak, domin ɗan ƙarami ne, ɗan tayi ne siriri. Fa kaifa huwa mayyit, to me za mu yi da shi ko yana mushe? Fa qala, sai annabi ya ce to misali zan baku, fa wallahi lad-dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. Duniya a wajen Allah ta fi wulaƙanta fiye da yadda ɗan tayin ne yake wulakantacce a wurin. Yadda kuke ganin ɗan tayin nan a wulakance bai da daraja, haka duniya take ba ta da daraja wurin Allah. Idan ko duniya ba ta da daraja a wurin Allah, ɗan duniya ma bai da ne, bai da daraja. Ana ganewa? Yawwa. Shi yasa annabi ya ce rubba a sha'afa akbara. Da yawa ake samun mai ƙura, mai yamutsatsen gashi, wanda madafu'un bil abwab, in ya tsaya a ƙofar gidanka yana neman aure ba za ka bashi ba. Amma a wurin Allah wani ne shi, lau a ƙasama alallahi la abarra, da zai wa Allah rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da shi. Ya ce na rantse da Allah yanzu za a yi ruwa, kawai sai dai ka ji ruwan. Ana ganewa? Saboda shi din na Allah ne. Ba ruwan Allah da rigarka, ba ruwan Allah da motarka, ba ruwan Allah da gidanka, ba ruwan Allah da matsayinka. Duk wani abu da ka sani nan duniya ake samu ba shi ne darajarka a wurin Allah ba. Mecece alaƙarka da Allah? Ya matsayin tauhidinka? Ya matsayin ikhlasinka? Shi ne abin lura. Ina lokacin da sahabbai suke wa Abdullahi dan Mas'udu dariya? Abdullahi dan Mas'udu ya hau bishiya, ƙaramin mutum ne, ɗan siriri, ‘yan kafafuwan nan sirara kamar gwangwala hakan nan, ‘yan ƙananan ƙafafu sirara, sai ƙafafuwan nan suka kama haka iska na ɗauka.
Sai sahabbai suna fashewa da dariya saboda kafar shi siririya ce abin dariya. Annabi ya ce lahuma athqalu alal mizani min jabal Uhud. Ku kiyaye kafafuwan nan a wajen sallar dare, sun fi dutsen Uhud nauyi a mizani ranar tashi alkiyama. Waɗannan kafafuwan da kuke wa dariya ranar lahira nauyinsu ya fi nauyin dutsen Uhudu a mizani. Ku kiyaye dan Masa'udu. Ashe idan ka zama na Allah, darajarka tana ɗaukakuwa ba tare da kallon rigarka ko kallon wani matsayi naka ba. Jama'a muna ganewa? Amma yanzu menene ma'auni a wajenmu da ake girmama mutum da shi? Eh? A to ina jin ba ku sani ba. Eh? A yanzu ma'aunin mutunci iya kuɗinka iya mutuncinka. Iya kuɗinka iya mutuncinka. Ai wannan ya sa muka haukace muka koma neman kuɗin. Ko malamin addini ne fa idan ba ya da kuɗi to bai da wata kima. A to ai cikin 'yan duniya yake. In bai duniyan ce ba ai matsala ce. Malamin addini tun da ba ya da kuɗi to shikenan. Iyakarta. Daidai kuɗinka daidai mutuncinka. Da an fara ganinka ya kake, wace irin shadda ka sa, wace irin riga ka sa, nawa gare ka, waye kai. Yanzu fa ma'aunin halin mutum shine kuɗi. In dai wane yana baka kuɗi to duk duniya ba wanda ya kai shi kirki. A haka muke a yanzu. Ma'auni mi'yar na kirki, ma'aunin kirkin mutum shine kuɗi. In dai yana bada kuɗi, ko da bai da hali mai kyau, ba dai yana bada kuɗi ba, mutumin kirki ne. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, hada yan uwa almajirai, zaka ga wani abin da yake so kawai a bashi kuɗi. In ba kuɗi aka bashi ba to ba a mai ba, a ɗau kuɗi a bashi. Ai wane yana da kuɗi, wane ma kuɗi gare, tunda bai ban kuɗi ba to bari a haɗu da ni a zagai. Ka aiko ka ɗora kanka fitina. Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka annabi ya ce yana rantsuwa da Allah, duniya ta fi wulakanta a wurin Allah akan wannan ɗan tayi. An samu hadisi daga Sahal ibn Sa'ad, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law kanatid duniya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da duniya a wurin Allah ta kai darajar fiffiken sauro, ma saka kafiran minha shurbata ma'in, da kafiri ba zai samu ƙotar ruwa ba ko ɗaya. Da duniyan nan tana da kima a wurin Allah, duk wanda ya kafircewa Allah, Allah ba zai ba shi ruwa kofi ɗaya sha ba, ko da ƙoto ɗaya ba zai samu ba. To amma da yake duniya ba komi ba ce, yanzu sai ka ga kafiri ma Allah ya ba shi me? Allah ya ba shi duniya, yana ta fantamawa. A'a, to samun duniya alama ce ta Allah ya yarda da kai? A'a. Wa hadhihi alhayatu la tastahiqqu an yufraha bi na'imiha. Ita wannan rayuwa bata dace ma kai farin ciki da ni'imarta ba, cewa wai kana farin ciki domin Allah ya kwankwada ma ni'imarta. Wala an yuhzana bi fawati malazatiha, ba sannan bata dace ba a yi bakin ciki wai dan jin daɗin duniya ya kubce maka. Lamma su ila al-Imamu Ahmad, a lokacin da aka tambayi al-Imamu Ahmad dan Hanbali, amman ma'ahu 1000 dinar, mutumin da yana da dinari 1000, ala yakunu zahidun ko zahidan, wannan mutum bai zama mai zuhudu ba. Dinari 1000 nawa ne? A maida mun shi naira mana da sauri. Nawa ne rubu dinari? Rubu dinari nawa ne ƙarancin sadaki a malikiya? Mu ɗauka 170,000. 170,000, 1/4 na dinari, 170,000 sau huɗu. 170,000 sau huɗu. Wanzu wannan lissafin sai ya kai wani lokaci. 170,000 sau huɗu, 150,000 50 dai 600,000 kenan. 20 20, eh? 680. To 680,000 sau 1,000, 680,000 sau 1,000, miliyan 600. To shine aka tambayi Imamu Ahmad ɗan Hanbali, idan mutum yana da dinari 1000, A kira shi mai gudun duniya? Ya cancanta a kira shi haka? Kala ya ce na'am, za a iya kiran shi, amma da sharaɗi, bi sharɗi Allah ya fara'a idza zadat, kada ya zama yana jin daɗi in duniyar shi ta ƙaru, to na ya shiga haɗari. Kada ya riƙa jin daɗin ƙaruwarta, kada ya zama yana jin daɗi kuɗin shi na ta ƙaruwa, a'a. Wala ya hazana idza naqasat, ka kuma ya zama yana yin baƙin ciki idan ta rage. Ya zama duniyar ba komi bace a zuciyarsa. Bi ma'ana nan in ka lura, idan da komi ce a zuciyarsa, in ta rage zai damu, in ta ƙaru zai mai hankalin shi zai kwanta. Ka san yanzu wanda ya riga ya sa hannun jari a duniya, wuri kaza wuri kaza, yana da kuɗi, gwargwadon hawan jininsa, gwargwadon kullum yana kallon talabishin, idan abu ya ƙaru sai jinin shi sai ya sauka, kuɗinsa ya ƙaru. Idan kuma wannan abin ya yi ƙasa, shi kuma sai jinin shi ya hau. Shi yasa za ga kai kana kallon talabishin, kana kallon ƙwallo, kana kallon drama, shi kuma kullum yana kallon labaran kasuwanci. Me sunan labaran nan? Labaran kasuwanci ne. Eh? To ire-iren wannan, to shi can yake yana nan ƙuri ya gani yaya kuɗinmu sun yi sama, kai kuma dama baka da su, na aka yi ka tafi wurin dirama. To me za ka yi idan ba dirama ba? Shi kuma da yake yana da kuɗi ya je gani in sun yi sama jininsa ya ƙasa ya daidaita, in sun yi ƙasa jininsa ya tashi. Kai, duniya tana wasan kura mala da 'ya'yanta. Eh, an samu daga Mihsan al-Ansari kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi, duk wanda ya wayi gari a cikin ku yana da lafiya a jikinsa. Eh, ka ware rana ɗaya ka je asibiti, ka je emergency, ka ga mutum yana numfashi, duk minti ɗaya na numfashin shi akwai kuɗinsa. Ana gane wannan? Za ka gane Allah ya maka me, kana cikin nema Allah. Duk minti ɗaya akwai kuɗinsa. Idan ka wayi gari kana lafiya, aminan fi sirbihi, sannan kana cikin aminci a yankinka, inda kake, gidanka ba tashin hankali, unguwarka ba tashin hankali, garinka ba tashin hankali, kana cikin aminci. Inda hukuta yaumihi, kana da abin da zaka ci na yau kadai. Faka annama hizat lahu duniya, kamar Allah ya hore maka duniya ne. Yanzu mutum nawa ne yana da abin da zai ci na wata da watanni amma bai gode wa Allah ba. Wane ya rayu aka ana ta maneji, yana fada abincin wata guda, yana da lafiya, amma wai maneji yake, saboda bai kamo irin su Dangote ba. Don haka maneji yake. Yana da wahala a tambaye mu mu ce alhamdulillah. Da yawa koke muke kawowa, kai ana shan wahala. Wani ma zai je wajen mai shayi a dafa mai kwai da indomi da katon biredi yana ci, yana cewa kai ƙasar nan ana jin jiki, wato cin indomi da kwai yana jin jiki. Wani kuma yana can garin su ba zaman lafiya. Shi yasa annabi ya ce wanda ya waye gari jikinsa lafiya, yankinsa lafiya, ba fitina inda yake, gidansa ko ina. Ai kamar na maganan ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Tijjani Guruntum, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Ai kaga wannan magana da ya tabbas da ka kalle ta kaga haka take. Yanzu a Najeriya duk wanda ya kama gidansa ya kulle, to kawai ya kulle ne, amma shi ya san cikin haɗari yake. Babu wani wanda yake cikin kwanciyar hankali a Najeriya. Ko ka kama gidanka ka rufe, to kawai shahada kai. Kila ka kai safe, kila ba ka kai ba. Musamman ma kila ka ce ire-irenmu, ko ba haka ba? Eh, wanda kullum kowa ake nema ya kwaɗe. Wai saboda ka ce abu kaza ba kyau a bari, ka mai laifi. Da aka ce kaza ka bari, cewa aka ka bari dole? Ai ba a faɗa maka haka ba. In ka ga dama ka yi me? Ka bari. In baka ga dama ba, ka ci gaba. Ai kai da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya hisabi. Annabi baya hisabi, faɗa yake yi saƙon Allah. In ka so ka bi, in ka so ka bari. Waye yake hisabi? Allah. Thumma inna alaina hisabahum, ko? Hisabunsu yana kanmu ne. Allah ya ce mu za mu yi. So babu wanda zai ma hisabi sai Allah. Allah ya gyara zuciyarmu. To kaji, To wannan kenan. Fayan bagi alal insani an ya khudha duniya bisa khawati nafsin. Ya dace ga mutum ya riki duniya da ainihin sakuwar zuciya, sakakkiyar zuciya. Kada kuɗi ya shiga zuciyarka. Ana ganewa? Idan ka sa kuɗi a zuciyarka, malam, kanka ma baka iya cin abinci. Eh? In kuɗi ya shiga ranka, a nuna wani mutum a ce kaga wannan yana da kuɗi sun kai biliyan kaza nashi, amma da ka kallai bai da hoton naira miliyan 5. Ana ganewa? Iyalinka su san kana samu, maƙwabtanka su san Allah ya baka. Kuma sannan ka sani alheri, ka ɗau kuɗi ka ba addini, ka ɗauka ka taimaki wane, wallahi zuciya ce, ba tarin kuɗin ba ne. Akwai wanda bai tara ba, amma da za a gaya masa matsalar musulunci na naira kaza, za ga yayi, za ga yayi. Wani bawan Allah ne bani mamaki da wannan makwabcin namu, gidansa ya ƙone gaba ɗaya. Gidan fa kwano an cire, yanzu an cire komai, sai kawai iyakacin dungun gidan, duk gidan komai ba a fitar ba, ɗan adam ne kawai ya fita. Kaga jarabawa ce, komi nasu ya ƙone. Aka bubbuga aka samu ɗan inda za su zauna kafin a gyara. Shi mutumin nan ga gidansa yana kallon masallaci, duk abin da muke a masallaci yana kallo. Ya kamata mu ma musulmai mu gwada maƙwabtaka, mu ga abin da za mu iya taimaka mai da shi. Wani yaro ya bani mamaki, lemu da ayaba yake sayarwa, amma je kawo 5,000. Wallahi malam, ka dai mai lemu da ayaba ya kawo 5,000, abin mamaki ne. An lura? Saboda ba ma iya ba addini kuɗi. Haka ya daure ya cire naira 5,000 ya ce ga tashi taimako. A lokacin da waɗanda za su iya yin abin kirki shiru kake ji. Kar ka kallawo ba musulmi ba ne, ba makwabcinka ba ne. Annabi me ya faɗa game da makwabci? Ya ce da Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya game da haƙƙin makwabci har sai da ne zaton Allah zai sa shi cikin gado. Wal jari dhil qurba wal jari junubi. Wannan kuma idan da yau misali Allah zai sa musulmi su je su gyara gidan, don Allah ba zai taimaka a ga darajar musulunci kuma a ƙara fahimtar musulmai da kyawawan ɗabi'un musulunci ba? Eh? Jama'a, muna gane wannan? Za mu iya yi. Amma iya ɗaukar dukiya ka bayar, wannan zuciya ce. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wani baya iya cire kuɗi, yana jan kuɗin suna jan shi, don kuɗin ya riga ya liƙe a zuciyarsa, a zuciya kuɗin yake. Ba nan kuke faɗa arne ya gyara masallaci ba a wajen ku? Musulmai nawa suke iya gina masallacin duka a wajen? Kila ku kun san su. In ka ɓoye ma wani baka da kuɗi, za ka ɓoye ma wani? Wani ya san kana da shi, ya san za ka iya. Shi ne ma'anar magana Allah ai, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka ba da baya kuka ƙi yin aikin Allah ɗin, sai Allah ya canja wasu sai su yi, ba za su zama irin ku ba. Wannan addinin da muke zuwa muna karatun nan, ba fa alfarma muka yi wa Allah ba. A'a, mu Allah ya yi mana alfarma, ya shiryar da mu, har ma ya sa lokacinmu ya zama lokaci mafi amfani, don ba lokacin da ka amfana da shi a duniya irin lokacin da ka zauna ka saurari ilimi. Ana ganewa? Yau da za mu tattara mu daina zuwa karatun nan gaba ɗaya, ba mu cutar da kowa ba sai kanmu. Eh, idan mai karatu.